Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalamin ƙadara, kashi na 37. Kai ta girgiza mishi tana ware idanunta. Ƙarya kike, me kika yi, Zafira? Ya ce yana duban wajen kira, ya ga bata kira kowa ba. Saƙo ya duba, shi ma bai ga ta tura ba. Kamin ya tsare ta da idanuwa. Ganin ta da kanta ƙasa ya sa shi zama a kusa da ita yana riƙo hannunta. Muryar shi ɗauke da kashe da yake faɗin, "Ba za ki bar ni ba. Kin sani ko? Mutuwa ce kawai za ta raba ni da ke." Kai ta ɗaga mishi kawai, kamin ya ɗago hannunta yana sumbata. Bata sanya aka yi ba, amma yau kallon shi take da wani ido daban. Tana kuma tsoron yadda zuciyarta ta nutsu akan cewa Omed na da taɓin hankali. Sai ma da ya kwanta a jikinta, yana maimaita mata kalma ɗaya, ba za ta bar shi ba. Tukunna take ƙara tabbatar da maganar da zuciyarta take faɗa mata. Gyara zamanta tai tana limshe idanuwanta da addu'ar Rafik ya samu saƙonta. Kano. Ashfaq. Ya manta ranar ƙarshe da ya zauna a waje ɗaya haka. Duk kuwa da kalar ciwon da ya ji. Ko bai bar asibitin ba, zai fita wajen asibitin ya sha iska. Wannan ne karo na farko da harsashi ya huda jikinsa. Ba kuma abu ne mai sauƙi ba, sai yanzu ya san hakan. Don ko tashi zaune sai ya ji shi har cikin ransa. Dan ɗazu da Tarik ya tafi daga asibitin yake neman wayar shi, amma baya ɗagawa. Hankalin shi ba zai kwanta ba sai ya ji halin da yake ciki. Sake kira ya a karo na babu adadi. Har ta kusa yankewa tukunna Tarik ɗin ya ɗaga yana yin shiru ta ɓangaren shi. "Tarik," Ashfaq ya kira kamar mai son tabbatarwa ko Tarik ɗin ne ya ɗaga wayar ko kuma ba shi ba. "Ina ji. Ina ta kira baka ɗauka ba." Jim Tarik ɗin yayi kamin ya ce, "Sai yanzu na gani." Rasa abin da zai faɗa ma Tarik ɗin yayi. Maganganu na ƙirjinsa da bai san ta inda zai fara fito da su ba. Dan fitar na nufin ya rasa control ɗin da yake da shi a kansu. Yana kuma nufin buɗe wasu shafuka da ya zaɓi su zauna a rufe har abada. "Yaya?" Tarik ya kira muryarsa cike da wani yanayi. "Tarik, ina jin ka." Ashfaq ɗin ya amsa, yana jin numfashin da Tarik ɗin ya sauke ta cikin wayar, kamin ya ce, "Na karya alƙawarinmu." Bai san amsa da ya kamata ya ba Tarik ɗin ba, don haka ya yi shiru. "Na faɗa maka maganganu ɗazu ko?" Tarik ya tambaya cike da dana sani a muryar shi. "Ka dawo asibitin, ka zo mu yi magana." Ashfaq ya faɗi. "Ina cikin asibitin yaya, ban sanya aka yi ban fita ba, ina nan tun ɗazu." Kai Ashfaq ya jinjina. "To ka zo, yanzu fa." Ya ƙara shi yana katse kiran ba tare da ya ji amsa da Tarik ɗin zai bayar ba. Ruwa kawai ya ɗauka ya sha, yana ajiyewa ya ji an turo ƙofar ɗakin tare da sallama. A hankali ya amsa, yana kallon Tarik ɗin da ya shigo yana jan kujera ya zauna. Yana ƙin ya ko fuska Ashfaq ɗin ya kalla. Kunya yake ji, abin da ya jima bai ji ba. Yana ƙoƙari wajen ganin bai koma rayuwar shi ta baya ba, amma akwai wahala sosai. Kullum jikin shi kamar ana tsotse mishi jini yake ji, kanshi kamar zai tarwatse, numfashi ma da wahala yake yin shi ba tare da ƙwayoyi ba, cocaine ko syrup. Kowace rana a walce yake yin ta. Maganin tarin baya mishi, in dai ba ya haɗa da wani abu bane da zai kai shi duniyar da yake son jin shi. Ya ma kanshi kaɗan sosai, kuma a tsawon rayuwar shi bai taɓa shan wani abu a gaban Ashfaq ba. Yau ne karo na farko da hakan ya faru. Shi yasa yake jin nauyin Ashfaq ɗin. "Na san baka daina ba Tarik, na sani." Ashfaq ya ƙara muryarsa can ƙasan maƙoshi. Duk da baya shan komai, yana mu'amala da masu sha ko da yaushe, da ya kalle ka yake ganewa. Idanuwan Tarik kawai in ya gani yana sanin ya sha wani abu ko bai sha ba. "Yaya?" Tarik ɗin ya fara. Sai dai Ashfaq ya katse shi da faɗin, "Ina son baka haƙuri akan abubuwa da dama, amma ba zan iya ba. Akwai abubuwan da ban cancanta ka yafe min su ba. Ban ma da ƙarfin tunaninsu, balantana a roƙe ka a kansu." Wani abu Tarik ya ji ya tokare mishi zuciya, saboda ya san abin da Ashfaq ɗin yake magana a kai. Ya san abubuwan Yasir ne da Arfa. Su biyu ne abubuwan da Ashfaq yake tsoron ziyarta ko a tunaninsa. Kai Tarik ya girgiza yana ƙoƙarin raba kanshi da tunaninsu shi ma. Saboda babu abin da hakan zai yi, banda saka shi sanya sha abin da za su ɓace mishi ɓat. Jan Ashfaq ya yi shiru ya sa Tarik faɗin, "Ba lalle ka yadda ba, amma na gan shi. Wallahi na ga yaya Yasir." Numfashi Ashfaq ya sauke. Idan Tarik na jin ya ga Yasir ne, ba zai ji magana ba, ba zai ƙara musa mishi ba. Zai bar shi akan cewa ya ga Yasir ɗin. Duk kuwa da yadda tunanin hakan ke shirin rusa masa katangu da ya ma zuciyar shi da Yasir. Da sauri ya ce, "Altaf ya kira ni." Hakan ya sa Tarik ɗagowa babu shiri yana kallon Ashfaq ɗin. "Ya kira ni," Ashfaq ya sake faɗi.
Wata 'yar dariya mai sautin takaici Tarik yayi. Me kuma yake so? Me yake nema? Dan ɗaga mishi kafaɗa Ashfaq yayi, dan ba wai zai faɗa ma Tarik abin da Altaf ya faɗa mishi bane. Ya yi amfani da Altaf ɗin ne don guje ma maganar Yasir. Girgiza kai kawai Tarik ya cike da takaici. Gara ma shi yana zumunci da Samna har yanzu. Baya tunanin ban da shi, akwai sauran wani wanda suka haɗa jini da shi a rayuwar Ashfaq. Ya jima da datsa zumunci da kowa. Yau ne karo na farko a shekaru da dama da ya mashi magana Altaf. Ya kuma gane abin da ya sa hakan. Yaushe rabon da mai magana mai muhimmanci, yaya? Yaushe rabon da hakan ta faru? Tun da ka ɗauko shi ka shigo da shi rayuwarmu, kamar zai iya maye mana gurbin da muka rasa. Ko dan sunan ya zo ɗaya. Limshe idanuwan shi Ashfaq yana buɗe su. Abin da yake ƙoƙarin guje ma ne yake shirin faruwa. Tarik ba zai bar maganan nan ba, gadara da ta shigo da Yasir rayuwar shi. Bai ɗauko shi don ya maye gurbin Yasir ɗin da ya rasa ba. Duk da in zai faɗa ma kanshi gaskiya, zai ce hakan ya so, amma bai faru ba. Wajen Yasir yana nan da fili a zuciyarsa, da babu wanda ya kusanta ballantana ya samu wajen zama. Turo ƙofar da aka yi ne ya tsayar da shi daga tambayoyin Tarik ɗin da bai shirya amsa ba. Juyawa Tarik ya ga Yasir ne, dariya yana miƙewa. Yanzu nake magana ka. Da idanuwan shi Yasir yake tambayar Ashfaq ɗin da me ke faruwa, kamin ya mai da idanun shi kan Tarik ɗin. Ina ma yayana magana yadda ya ɗauko ka don ka maye gurbin yaya Yasir ne. Numfashi Yasir ya sauke, yana jin tsanarsa a muryar Tarik ɗin, kamin ya ganta a cikin idanuwan shi. Abu ɗaya ya sani akan Yasir ɗin da yake magana. Ya ɓace shekaru da dama da suka wuce ba a gan shi ba, kuma daga bakinsu ya ji har an mishi sadakar mutuwa. Bayan hakan bai san sauran labarin ba, kamar yadda bai san abubuwa da dama na rayuwar Ashfaq ta baya ba. Saboda Ashfaq ɗin yake ɗaukar duk wani laifi da Tarik zai ɗora mishi, ya kuma fara gajiya da hakan. Bana cikin yanayin jin shirmanka, Tarik. Yasir ya faɗi a gajiye yana tura ƙofar ya shigo cikin ɗakin. Au, shirme nake kenan? Tarik ya tambaya ran shi a ɓace. Ba zai ce ga lokacin da ya fara tsanar Yasir ba, kawai ya fara ne. Ba shi da wani dalili mai muhimmanci, ba shi ya shigo rayuwar shi ba, Ashfaq ne ya janyo shi. Ba shi ya ce Ashfaq ya dinga gaya mishi sirrikan da Tarik ɗin bai sani ba. Duka laifin na Ashfaq ne, amma ba zai iya kallon idanuwan Ashfaq ya gaya mishi haka ba. Ba zai iya tsanar Ashfaq ba. Shi yasa ya zaɓi ya tsani Yasir, ya zaɓi ya raba ciwon da yake ji tare da Yasir ɗin. Zama Yasir yana kallon Ashfaq, yana son nuna mishi da ya Tarik ɗin magana. Da gaske yake ba shi da lokacin shirman shi. Yana da abubuwa da suka fi yarintar Tarik ɗin muhimmanci. Tarik, ya isa haka, Ashfaq ya faɗi a tausashe. Dariya Tarik ya cike da rashin yarda da abin da ya faru yanzu, da yanda Ashfaq ɗin ya zaɓi Yasir sama da shi. Girgiza kai kawai yana ficewa haɗi da doko ƙofar kamar zai karya ta. Numfashi Ashfaq ya sauke, kamin Yasir ya ce, ka daidaita matsalarka da Tarik. Na gaji da yadda yake gaya min maganganun da ya kamata ya faɗa maka. Na gaji sosai. Shiru Ashfaq ya bai da abin da zai ce. Ta wannan ɓangaren yana da rauni sosai. Ba zai iya fuskantar Tarik ba. Yasir ya san ba magana zai ba. Don haka ya ce, ban san tsautsayin da ya haɗa ka harƙalla da su yi ba wallahi. Mugu ya kira ni ɗazu, wai in kana nan in ce maka ka ɓace na ɗan wani lokaci. Hannu Ashfaq ya sa ya murza goshin shi da yake jin alamun ciwon kai. In har mugu ya kira, yana da tabbacin rayuwar shi sheyi yake nema. Kuma in ba Allah ne ya kaddara mishi ƙarar kwana nan kusa ba, zai iya ka ƙoƙarin shiga bai tafi da wuri ya bar Tarik ba. Me ya kamata in yi? Ya tambayi Yasir ɗin. Ko maganin wuƙa babu a jikinka, amma baka tunani kamun ka yi abu. Yasir ya faɗi ran shi a ɓace. Jinjina kai Ashfaq ya cike da yadda da maganar Yasir ɗin. Lokuta da dama shine ƙwaƙwalwar shi, ba dan shi ba da tuni rayuwar Ashfaq ɗin ta salwanta. Ko yaushe wani abu zai faru, sai Yasir ya tuna mishi da yadda yake fama da shi akan ya shirya kanshi yaƙi. Ba zai sha komai ba, rayuwar shi daga ciki a hargitse take. Babu abin da zai canza. Idan akwai abin da yake da shi da bai canza ba, shine jikin shi. Yana jin ciwuka. Suna yin jini su yi raɗaɗi har ma ya jinya. Suna kuma yin tabo da yake gani a kullum. Ba zai taɓa canza hakan ba. Ya rabu da abubuwa da dama ciki har da mutuncin shi da tausayi. Don haka daga ran da wani zai ɗaga mishi wuƙa ta ki kama shi, zai rabu da sauran humanity ɗin da yake tare da shi. Zai ƙarasa jin bambancin da ke tsakanin shi da sauran mutane. Ba zan iya ba, Yasir. Ba zan iya rabuwa da wannan ɓangaren a tare da ni ba. Ina buƙatar in ga mutum ne ni wasu lokutan. Kallon shi Yasir yake, sannan ya ce, sai ka zub da jini tukuna zaka tabbatar kai mutum ne? A hankali Ashfaq ya ɗaga mishi kai. Ba lallai ya fahimta ba ya sani, amma shi kam yana buƙatar hakan. Baka da hankali Fak. Ka san haka ko? Yar dariya Ashfaq ya.
Shi da hankali sun yi hannun riga da jimawa. Girgiza kai kawai Yasir ya. Bari mu ga me zai faru daga yau zuwa gobe. Kai Ashfaq ya jinjina, ya san Yasir zai kula da komai, zai gyara kuskuren da yi. Shiru ya yana jira ya ji Yasir ɗin ya mishi wani bayani daban kuma. Me kake kallo na? Yasir ya buƙata. Girgiza mishi kai Ashfaq ɗin ya yana jin zuciyar shi na motsawa cikin wani irin yanayi da ya zame mishi baƙo. Kamin Yasir ya ce, "Oh, ka ni ba ma samu lokacin zuwa wajen wannan mahaukaciyar ba." Numfashi Ashfaq ya sauke. Na faɗa maka sunanta Nudra, ba mahaukaciya ba ce. Na ji ka da farko ai, Yasir ya faɗi cike da rashin kulawa. Sai yanzu ma ya tuna ya ma Ashfaq ɗin alƙawarin zuwa ya duba ta. Ya yi abubuwan da suka fi hakan muhimmanci ne, kuma ma dai abin bai faɗo mishi a rai ba sai yanzu. Zai yi ƙarya idan ya ce baya son jin menene haɗin Ashfaq ɗin da ita, ko tana cikin rayuwar shi ta baya da Yasir ɗin bai sani ba. Kuma baya jin akwai sunanta a takardar Ashfaq da ita ma bai san ta mecece ba har yanzu. Za a kai mata wani abu ne? Yasir ya tambaya. Yana son samun wani ƙarin bayani akan yarinyar. Dan idan ya tambaya kai tsaye Ashfaq ba zai faɗa mishi ba. Yana da tabbacin ɓoyayyun sirrukan Ashfaq, ko zuciyar shi ya buɗe a kulle, zai samu wasu wajajen. A'a, kawai duba ta za ka yi. Ka faɗa mata ban da lafiya ne shi yasa. Kuɗin abincinta bai isa ƙarewa ba. Kallon mamaki Yasir yake mishi, yana jin ƙara sansanin alaƙa shi da Nudura, da har yake cire kuɗin shi yana bayarwa a sai mata abinci. Domin muhimmancin kuɗi a wajen Ashfaq. Tambayoyi ke gani fal a fuskar Yasir ɗin. Ya yi murmushi, kar ka tambaye ni komai don Allah. Hararar shi Yasir ya, kana magana kamar in na tambaye ka za ka faɗa min ne. Dariya dai Ashfaq ya ƙara yi. Yarda da mutane abu ne mai matuƙar wahala a wajen shi. Ya yarda da Yasir da rayuwar shi, amma ban da abubuwa irin haka. Daga kan Altaf ya daina ɗaga burin shi akan kowa. Wata hira suka kama yi da bata shafi sirrukan Ashfaq ba. Abokan hira. A baya mun ji cewa Rafik yana cikin damuwa na rashin samun Tasnim a cikakkiyar budurwa. Kuma gashi likita ya tabbatar da cewa tana da ciki har sati 4. Wanda wannan damuwa ta sa shi fita daga gida, har ya ta kiran wayar Zafira bata ɗaga ba, wanda hakan kuma ba halinta ba ne. Kana daga bisani ya kira abokin shi Munib. Munib ɗin ya zo suka fita zuwa wani restaurant. Har yana tambayan Munib ɗin shin ya taɓa aure? Kana daga bisani kuma ya ga wata a restaurant ɗin da suka je wadda yake da tabbacin ya santa, sai dai ya manta a ina ya santa. Wannan dalili ya sa aka koma labarin Rafik, har muka gano ga dalilin da ya sa ya losing memory. To yanzu za mu ɗora. Abuja, Rafik. Gida Munib ya maida shi, sai dai ya kasa shiga. Hannun shi na kan handle ɗin ƙofar, ya jingina jikin shi a jiki ya kasa turawa. Yana son samun nutsuwa koya take kamin ya shiga cikin gidan. Kashe da likita na cewar ya kwantar da Tasnim hankali yake tunawa. Bai san yadda zai fara kwantar mata da hankali ba, in nashi hankalin yana tashi haka. Ya san komai ya canza a rayuwar shi. Dalilin hakan yake son sani, saboda ya gaji da jira. Abin da Sunuri suke ɓoye mishi yake son sani. Abin da ya san ya faru da haɗarin da ya kasa tunawa yake son sani yanzu. Numfashi yake saukewa a hankali, kamin ya samu ƙarfin tura ƙofa. A hankali ya shiga cikin falon yana manta da takalma a ƙafafuwan shi. Sai da ya nufi ɗakin Tasnim ya je bakin ƙofa tukunna, sannan ya zame sai yana ƙwanƙwasa ƙofar. Jin shiru ya sa shi ya tura kawai yana shiga. A kwance ya hango ta kan gado ta lulluɓe har kanta. Ƙarasawa yana zama haɗi da kama bargon ya buɗe mata fuskarta. In ba rashin hankali ba ya ma za ta yi numfashi ta rufe duk wata ƙofa da za ta shaƙi iska. Kallonta yake tana baccin, wani irin tuƙiƙin kishinta na ɗawainiya da shi kamar zuciyar shi za ta fito. Ko ina ya kalli a jikinta sai yake ganin kamar shatin hannuwan mazan da suka taɓa ta yake gani. Tana ɗauke da ciki sati 4. Maganar likitan ta dawo mishi. Cikin shi ne a jikinta, jikin da wasu maza suka gama taɓawa. Fuskarta yake kallo, ranar farko da ya fara ganinta ta dawo mishi. Abokan hira, bari mu koma ranar farko da Rafik ya fara ganin Tasnim. Idan ba mu manta ba, bayan ya yi haɗari ya warke, ya faɗi cewar yana son ya bar Abuja don ya sha iska. Kuma ko da Nuru ta tambaye shi ina yake son zuwa, sai ya amsa da cewar Kano, wanda a nan ya haɗu da Tasnim. Bara mu ɗora yadda ya haɗu da ita. Baya jin daɗin komai ne a ranar, shi yasa ya fito don ya miƙe ƙafafuwan shi. Tun da ya dawo Kano yakan yi hakan idan ya dawo daga aiki ba shi da abin yi a gida. Ba abokai yake da su a garin Kano ba, Munib ne kawai, shi kuma fiye da rabin rayuwar shi tana garin Abuja yanzu. Mutanen da yake mu'amala da su a Kano daga wajen aikin shi ne, sai kuma unguwarsu. Yaran da yakan aika da.
Da duk ƙanne ne ba sa'anninsa ba. Don haka in ya ji kaɗaicin ya ishe shi, sai ya fito ya ta yawo abin shi. Tafiya yake kan shi na ƙasa, kamar an ce ya ɗago ya hango ta. Ba sosai yake ganin fuskarta daga inda yake tsaye ba, amma yanayin tafiyar ta ya sa shi kallon takalman da ke ƙafarta. Bai san sanda murmushi ya ƙwace mishi ba. Abin da ya kwana biyu bai yi ba, in har ba waya suke yi da ƙannen shi ba. Me ya kai ki? Ya yi magana shi kaɗai. Dan daga yanayin tafiyarta za ka ga yadda takalman ke bata wahala. Ƙoƙarin mata baya gajiya da bashi mamaki. Ta saka takalma marasa tsayi mana, in ba za ta iya tafiya da wannan ba. Amma wannan wahala da me tai kama? Yana kallonta yana ci gaba da tafiya abin shi. Ya ɗan ƙara sauri, don haka kawai ya tsinci kanshi da son ganin fuskarta sosai. Wata irin gurɗewa ta da ta sa zuciyar shi doka da ƙarfin gaske, yana ƙarasa inda take durƙusa da faɗin subhanallah. Dago kai ta, idanuwanta na sauka a cikin nashi. Yana jin yadda zuciyar shi ta daina tsallen da take, tana wani irin nutsuwa waje ɗaya. Kamar tana ɗaukar hoton fuskarta tana samun wajaje daban-daban a zuciyar shi tana mammanna mishi su. A haka kowa zai ce idanuwanta ba su da bambanci da na 'yan Najeriya. Baƙaƙe ne da yankansu daidai misali. Ya ga mata da idanuwansu suka fi nata girma, fari da kyau da komai. Amma akwai wani abu da ke cikin nata da yasa yake jin kamar zuciyar shi ta yi developing fuka-fukai, tana ƙoƙarin tashi daga haƙarƙarin shi. Tsintar kan shi da faɗin, "Biki ji ciwo ba?" Sai ta girgiza mishi kai, tukunna ta sauke idanuwanta daga cikin nashi. Tana sa yana jin kamar ta ƙara dawo da su ya ƙara kallon cikinsu ko na daƙiƙa ɗaya ne. "Na gode," ta faɗi, murya tana diran mishi a kunnuwa da wani irin sauti mai nutsuwa. Gani ya ta gyara takalmin nata tana miƙewa kamar za ta tafi. "Baki faɗa min sunanki ba?" Ya tambaya, mamaki na rufe shi. Yana son sanin sunan nata, amma a tare da hakan yana son ta ɗan ƙara tsayuwa kar ta tafi. Ya jima bai ji nutsuwa irin wanda yake ji a yanzu ba, zai iya cewa tun kamun haɗarin shi da ya canza komai. Baya son ta tafi haka kawai. "In kana mamaki ne, me yasa ka tambaya?" Ta faɗi yana jin murya tana canzawa ba kamar ɗazu ba. Daƙuna fuska ya cikin rashin fahimta. "Excuse me?" Ya ce, saboda bai gane me take nufi ba. Wani irin kallo take mishi. "Sunana nake nufi, me yasa ka tambaya?" Kallonta yake wannan karan ba da mamakin maganarta ba, sai mamakin ƙarfin halinta. Mata da yawa ba sa iya kallon shi haka su faɗa mishi magana ba tare da kunya ko alamar girmamawa ba. Wani abu yake ji yana faruwa a zuciyar shi. Tana kuma sanar mishi da yarinyar da ya haƙura da tunanin zai samu ce tsaye a gaban shi yau. "Saboda ina son sani." Ya buƙata yana tsare ta da idanuwa, yana kallon jarumtar tana narkewa da kallon da yake mata. "Tasnim," ta faɗi, sunan na zama a tare da shi. "A nan unguwar kike?" Ya sake tambaya don ya san ko da yaushe tafiyar ta za ta yi. Yana ganin yadda take mamakin tambayoyin da yake mata, kamun ta ɗaga mishi kai a hankali. Muryar ta yake son sake ji. "Ki min magana da bakinki." Sai da ta ɗan yi jim, tukunna ta ce, "Eh, a nan unguwar nake. In ka miƙe layin nan kwanar farko." Tana ƙarasa magana ta wuce da sauri, yana kallonta ta tare mota ta shiga. Yana jin yadda motar ta wuce da ita a ciki tare da wani ɓangare na zuciyarsa. Wannan shine haɗuwar Rafik na farko da Tasnim, wanda shi ya mata tambayoyi da wasu tunani a zuciyarta, ita kuma ta amsa tambayoyin da wata fahimta daban da ta yi masa. Bara mu sake dawowa kan labarin. Motsin da ta yi ne ya yanke mishi tunanin da yake, yana kallonta. Ta buɗe idanuwanta tana sauke su a kan shi. "Ya jikinki?" Ya tambaya. "Na ji sauƙi, sannu da zuwa," ta faɗi da sanyin murya. Dan kam ta ji sauƙi kamar yadda ta faɗa. Har a jikinta take jin canji. Magungunan da ta sha da baccin da ta samu har ƙwari ta ji. Ta cikin bargon ta sa hannu ta shafi cikinta. Bai taso ba, yana nan yanda yake. Amma sanin akwai ɗa a ciki kawai yana sa murmushi ƙwace mata. Da mamaki Rafik yake kallonta. Akwai daidaito a rayuwarta da har take da ƙarfin halin yin murmushi. Yayin da yake jin komai ya kwance mishi, sai murmushin ya ƙara ɓata mishi rai. Miƙewa ya daga gefen gadon yana nufar hanyar ƙofa. Da idanuwa Tasnim ta bi shi har ya fice daga ɗakin, kamin ta mai da idanunta tana rufewa. Za ta ɗauki duk wani hukunci da zai mata. Ba za ta dinga saka shi a zuciyarta ba, balle ya ƙara mata ciwo. Ba sai ya kula da ita ba. Ta samu dalilin da za ta kula da kanta yanzu. Za ta yi komai don abin da ke cikinta. Rafiq kuwa sai da ya ɗauko ruwa tukunna ya dawo falon ya kwanta. Robar ruwan na riƙe a hannun shi ko buɗewa bai ba, jikin shi ya wani irin sanyi. A yanzu inda za a tambaye shi, ba zai ce ga asalin abin da yake damun shi ba, saboda komai ma ji yake. Gajiya, ɓacin rai, ƙunci, hargitsi, firgici, duka sun haɗe mishi waje ɗaya. Yana jin wayar shi ta yi ƙara alamar shigowar saƙo. Bai fita kanta ba saboda baya son motsa ko da hannun shi ne.
Ya jima a haka, kamin daga kwancen ya soma kwance robar ruwan. Gudun kar ya sha a kwance ya biyo ta hancin shi ne ya sa shi tashi zaune. Ruwan ya sha sosai, tukunna ya rufe robar ya ajiye a ƙasa. Wayar shi ya zaro daga aljihunsa ya koma ya kwanta. Cire mukullin jiki yana buɗe saƙon. Ganin sunan Zafira ya sa shi saurin danna don ya karanta saƙon. Kar ka kira in ka ga saƙon nan yaya, amma ka zo ka ɗauke ni, don Allah ka zo da sauri. Wata irin miƙewa ya babu shiri yana sake karanta saƙon, zuciyar shi na wata irin dokawa. Kiran wayarta yake shirin yi, ya tuna ta ce in ya ga saƙon kar ya kira. Me yake faruwa ne haka Zafira? Baki mun bayani yadda zan gane ba. Rafik ɗin yake faɗi yana wucewa ya zari takalman shi. Zuciyar shi ta jima bata nutsu da auren Zafira ba. Dan da ta yi aure a shekara 2, sau uku ya ganta. Yanayin sanyinta ya ƙaru. A zaton shi aure ne ya ƙara nutsar da ita. Sai yanzu da saƙon nan nata ya shigo yake jin kamar yayi babban kuskuren ƙin tambayar ta sosai ko akwai wata matsala. Lambar Isa ya lalubo ya kira shi. Yana cikin gidan ma ashe wajen mai gadi suna labari. Asibiti Rafik ɗin ya ce ya wuce da shi. Suna hanya yake sake karanto saƙon Zafira. Ta ce ya zo da sauri. Ya san in ba babban matsala ba ce ba za ta ce haka ba. A cikin ƙannen shi ta fi kowa rashin buƙatar kulawa ko da tana yarinya. Ba ta iya buɗe baki ta ce ga abin da ke damunta sai in ya kai makura. Ko rashin lafiya idan ba kwanciya ta yi ba, ba ta faɗa. Gaba ɗaya sai ya manta akwai wata damuwa a tare da shi. Don Allah kar wani abu ya same ki Zaf. Kar ki bari wani abu ya same ki, ga hannun zuwa yanzu. Shi ne abin da Rafik ke faɗi. Yana kiran wayar Nuri da ta ɗaga da faɗin Rafik. Kuna asibitin ko Nuri? Ya tambaya. Eh muna nan, lafiya dai ko? Kai ya girgiza kamar tana ganin shi. Jikin Tasnim ɗin ne? Me ya faru? Nuri take tambaya cike da kulawa. Gani nan ma, yanzu za mu ƙaraso asibitin. Ya faɗi yana sauke waya daga kunnen shi. Ko mintuna 10 bisi da gama wayar ba suka shiga cikin asibitin. Bai jira Isa ya gama fakin ba ya buɗe yana fita. Da sauri-sauri yake taka yana shiga cikin asibitin har ya ƙarasa ɓangaren da Fauzan ɗin yake. Yana kaiwa ɗakin ya tura. Sai da ya shiga tukunna ya sallama. Su duka ukun a zaune ya same su. Rafik me ya faru ne wai? Ka ɗaga min hankali. Nuru ta faɗi tana nazarin shi. Zafira ce. Me ya samu Zafira? Fauzan ya faɗi a razane. Arub na ɗora da faɗin me ya same ta yaya? Tana miƙewa za ta ɗauko wayarta. Haka Rafik ya gani ya sa shi faɗin kar ki kira ta Arub. Ta ce kar a kira. In zo in taho da ita gida kawai. In yi sauri. Nuru kar wani abu ya same ta. Rafik ya ƙarasa magana yana jin komai ya kwance mishi. Ruwan da ke jikin hannun Fauzan ya cire yana sakowa daga kan gadon. Haɗi da danne wajen da ya zare saboda jinin da yake fitowa. Mu je yaya, Fauzan ya faɗi. Dan bai ga tsayuwa da Rafik ɗin yake yi ba. Ta ce ai sauri, Allah kaɗai ya san halin da take ciki. Fauzan, Nuru ta kira tana kallon shi. Ta ma rasa abin da za ta ce. A kwanakin nan tana yawan tunanin Zafirar haka kawai. Ko da sun yi waya kuwa tana manne a ranta fiye da koyaushe. Sai dai ta saka ta addu'a kawai tana fatan Allah ya sa alkhairi ne. Kar ki ce in zauna Nuri, dan Allah kar ki ce in zauna. Hankalina ba zai kwanta ba wallahi. Fauzan ya ce. Rafik kuma ita yake kallo yana son jin me za ta ce. Nurin yake kallo, dan ko da yadda ta ko babu zai je ya taho da ‘yar uwarsa. Amma yana son a karo na farko ta zaɓe su kamun daɗi. Ta yi abin da take ganin shine daidai ba sai daɗi ya tabbatar mata ba. Nuri, Rafik ya kira cike da roƙo. Yana buƙatar ya ji ko tana tare da su. Dan ya tabbatar daɗi zai ce abu komai a hankali ne. A kira ta a ji me yake faruwa, kar su je su taho da ita. Amma zuwan shine daidai, tunda duka sun san halin Zafira. Nuri ta fi kowa, dan bai taɓa ganin Zafira ta je mata da buƙata ba, ‘yan har ta yi ɗin nema wajen shi take zuwa. Ku je ku taho da ita. Nuri ta faɗi muryarta na rawa, hannunta da ke riƙe da wayarta na mata ƙaiƙayi da son ta kira daɗi. Amma yau kam yayi haƙuri. Ko da abin nan da ta yi zai zama kuskure, hargitsin da rayuwar Rafik take ciki ta sa ta zaɓe su farko yau. Numfashin da Rafik ɗin ya sauke na sa ta jin ba za ta taɓa dana sanin zaɓinta ba. Na gode Nuri, na gode, Rafik yake faɗi kamin ya kalli Fauzan. Mu je mu ga jirgin ƙarfe nawa za mu iya samu zuwa Legas yanzun nan. Da na Fauzan ya sa takalman shi, dan ma ya riga Rafik kaiwa ƙofa. Yaya, Arub ta kira. Juya suka yi a tare shi da Fauzan ɗin. Sai da Fauzan ya ga ta nutsar da hankalinta akan Rafik tukunna ya gane Rafik take nufi. Kar ku baro ta, don Allah kar ku baro ta. Kai Rafik ɗin ya jinjina mata. Ya faɗa ma Zafira sanda duk take son dawowa, kirawo shi kawai za ta yi zai je ya ɗauko ta. Yanzu kuwa lokaci yayi da zai cika wannan alƙawarin. Tare da Fauzan suka taka suna fita daga asibitin zuwa motar Rafik ɗin. Isa ne ya ɗauke su zuwa airport. Sai da suna hanya tukuna ya tura ma Nuri saƙo. Tasnim Nuri.
Ki tura mata Arub don Allah. Har ya aje wayar ya kasa haƙura. Ko ba kuma akwai igiya aure tsakanin shi da Tasnim. Akwai yaron shi da yake jikinta. Ba zai ɗauki ƙafafuwan shi ya bar gari bai sanar da ita ba. Saƙo ya tura mata ita ma. Tafiyar gaggawa ta kama ni zuwa Lagos yanzu ne. Ki kula da kanki. Aru za ta zo ta taya ki zama. Ba zan wuce kwana ɗaya ba. Har a zuciyar shi ya ji wani sanyi da saƙon da ya tura. Ya sauke haƙƙinta da yake kan shi. Taɓija. Abokan hira. Kamar na ji aka ce Omed ɗin nan ba shi da cikakken hankali ko? Anya ko zai bar su Rafik su ɗauki matarsa? Lallai akwai tashin hankali. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.